Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 31 ga watan Maris cikin shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam, wacce ta yi daidai da 21 ga watan Ramadana, hijirar Annabi rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Ko kakin mu tsunduma cikin shirin namu gadan-gadan, sai mun yi juyayi zuwa ga jami'an tsaro FDS kinmu da kuma al'ummar ƙasa gaba ɗaya baki ɗaya sakamakon abin ashan da ya faru a wannan rana ta Lahadi 31 ga watan Maris cikin shekara ta 2024 wajejen ƙarfe 2 na dare, inda wasu 'yan ta'adda suka farma wasu jami'an tsaro FDS kinmu da ke a yankin Kirtashi cikin gundumar Kwalo, jihar Tillabéri. Wanda dai labaran da muka samu, wasu uku daga cikin Garde Républicaine kinmu wato sun yi batan dabo, yayin da wasu biyu suka ji rauni. An kwashe mayya-mayyan makamai da albarusai, sannan kuma an babbake wasu daga cikin motocin jami'an tsaronmu. Wannan abin asha muna baƙin cikin da faruwar shi, muna kuma miƙa jinjina ta musamman zuwa ga jami'an tsaro FDS kinmu na gaskiya na haƙiƙa waɗanda ke da kwai bisa hilayen daga a wurare daban-daban. Allah ya tsare su da tsarewa tai. Ubangiji Allah ya ba su sa'a da rabo sakamakon sadaukar da rayuwarsu da suke yi domin kare mutunci da iyaucin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar mai albarka. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan tashe-tashen hankula. Ubangiji Allah ka yi mana maganin abin da ba mu da iko. Shirin namu na yau zai zanta akan wani al'amari wanda da ga yara aka san shi, shine ake ce ma wasan kara ko kuma tumƙa da walwalewa. Wannan al'amari da ya riga ya zame ma ƙasar mu ƙarfen ƙafa har ya maida mu masu tabi'u irin na 'yan yara. Yara su ne in suka zo suna wasanni, aka yi motar laka ko ta waya ko wani abu mai kama da haka irin na wasan yara, in aka ga kamar bai yi ba sai a kare shi a lalata, a ce bari a sake sabo. To haka al'amura suke kasancewa na jagoranci a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Da an tahi kamar an ci gaba, sai kuma a yi kwanci-kwancin kwana a komo baya. Wannan ci gaban da aka roshe aka wargaza, to ko kakin a cin mai sai baba ta gani. Mu dibi al'amari na farko wanda ya kwara tsinduma ƙasarmu cikin mawuyacin hali, shine al'amarin ranar 15 ga watan Afrilun shekara ta 1974, inda aka yi juyin mulki na farko cikin ƙasarmu ta Nijar. Bayan kowa ya ci gaba da hoɓɓasan da ƙasarmu ta Nijar ta samu ƙarƙashin gwamnatin Diori Hamani, Allah ya ji rai, aka dasa mulkin kama karya, aka sa ma mutane tsoro da firgici, aka lalata tunaninsu, aka nuna musu cewa soji shi wani irin mutum ne na daban. Kama karya ta yi kama karya, babu mai bakin kwaɗa a shi. Nijar ba ta daga cikin wannan mawuyacin hali ba sai lokacin da iskar demokuraɗiyya ta fara kaɗawa, wanda har hakan ya kai mu ga yin babban taron majalisar ƙasa da ake ce ma Conférence Nationale a wajejen shekara ta 1991. Lokacin nan mutane suka fara shaƙa iskar demokuraɗiyya. Aka zamna aka yi tariyar baya sakamakon karan aikin da ya kwaru tsawon shekara da shekaru na rugujewar tattalin arziki da kamfuna iri daban-daban. Misali mai ƙayatarwa wanda yake bayyane yake a hili, gwamnatin marigayi Diori Hamani, ko kakin a kifar da ita, sai da ta samar ma wannan ƙasa tamu kamfanoni da masana'antu sama da 76. Amma ko kakin Rugujewar gwamnatin kama karya ta sojoji babu ko ɗaɗe. To wai shine bayan kwaruwar wannan al'amari na 26 ga watan Yulin shekara ta 2023, mutane wai suke son a koma a maida mu tsohon zamani irin na kama karya. Alhali sun mance cewa yanzu muna cikin ƙarni na 21, al'amura sun sake, duniya tamkar gari guda take. Sa'an nan kuma cikin wanga lokaci ne mutane suke son wai su danganta ko kuma su yi bambamci tsakanin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasashe waɗanda adda tsohuwar demokaradiyya irin su Amerika ko kuma nan kusa ƙasar Senegal, wanda yake cikin zukata da tunaninsu demokaradiyya ta aje kayanta. Misali mai ƙayatarwa, nan kusa ƙasar Senegal, tun gwamnatinta na farko har zawwa gwamnatinta na yanzu ba a taɓa juyin mulki ba. Ita kuma Jamhuriyar Nijar, tun gwamnatinta na farko har zawwa yanzu, kowane daga cikinsu an taɓa yi mai juyin mulki. Kenan akwai bambamci mai yawa tsakanin waɗannan ƙasashe da kuma halaye da tabi'unsu. Ya kamata 'yan Nijar mu lura mu gane cewa mulkin soji ba shi ne za ya maganin matsalolinmu ba. Wannan shi ne karo na biyar soji suna yo kwaɗawa ƙuda ƙasari cikin lamuran siyasa. To sai mu tambayi kanmu, wai kutsen da soji suka yi ta hanyar amshe mulki ya yi maganin matsalolinmu? Sai mu ce muku a'a. Kowane daga cikin sojojin da ya juyin mulki magana iri guda ce yake faɗi, kuma in ya zo sai ya aikata abin da ya fi zama ƙazamta bisa ga wanda yake zargin 'yan siyasa suna aikatawa. Shin yaushe za mu ci gaba a ce ƙasa in aka samu wasu matsaloli na 'yan siyasa wai maganinsu sai sojoji? To har aka kai matsayin da babu ma wata matsala ta siyasa, kawai in ka yi makwalki ka zama shugaban ƙasa, shi kenan safiya guda sai ka taso ka ce ka yi juyin mulki, ko kuma a'a ka ce ka yi kidnapping, ka tare zababben shugaban ƙasa, shi kenan yanzu ai kai ne ba shi ne ba. Wanga abu za yi aikuwar ɗa da ido. Al'umman Nijar, mu farka daga dogon barcin da muke yi, kuma babu yadda za a yi ƙasarmu ta ci gaba ta bunƙasa da irin wanga tunani na mai da hannun agogo baya. Ko da a cikin gidanka ne, kacce sai ka yi abin da ka ga dama lokacin da kake so ga wanda kake so, to wata rana in ba a yi anniya ba sai ka samu wani daga cikin 'ya'yanka wanda za ya ce maka a'a. Halin da ake ciki a Jamhuriyar Nijar, an raba kanun jama'a, an sa ƙiyayya tsakaninsu, an sa hasada da gaba da ƙeta da tuggu da makirci da baƙin ciki, an maida su rayuwa irin ta ɗiyan kiyoshi. Sakamakon baiwa da Allah ya yi musu bayan sun roƙe shi na cewa ya zaɓan musu abin da ya zama alheri. Allah ya zaɓo musu shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, lattijo mai faɗa da cikawa. Alhamdulillahi, Bazoum farin jinin shi sai ƙaruwa yake yi, al'umma sai ci gaba da ganewa suke yi. Ashe ana nan ana son a yi musu babbar asara ko an yi. Yayin da su kuma hatta waɗanda suka taɓa musu tun farko suna nan suna ta la'antar su, suna musu tur da Allah wadde, suna musu tohin alatsi ne, suna musu Allah ya isa, saboda sun yaudare su, sun cuce su. Kaka za a yi a samu ci gaba a cikin ƙasar da ana ganin cewa kowa bai iya ba, wane bai iya ba, ni ne na iya, kai ma da ke bugun gaba ka iya, kai ma wani ya ce baka iya ba? Abin da ya kwari Senegal ya isa ya zame mana babban darasi, abin koyi. Duk sato kasa katsin da aka yi, abu har ya kai su ga asarar rayuwa, amma suka zamna suka yi kansu karatun ta natsu, suka kiyaye hukumomin jamhuriya. Jama'a, lokaci ya yi na mu yi kanmu karatun ta natsu. Muna muku barka da shan ruwa. Allah ya nisantar da mu daga cutar son zuciya. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai kuma ranar Laraba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.